Wato don mu ji zafin shirka sai Allah ya sa mana kishi. Akwai abin da baka yadda wani ya maka tarayya, daga ci akwai ƙofa a jihunka. Da ka ji bakon hannu a ciki dara sai ka danke shi, saboda baka san tarayya, hannu ɗaya kake so ya dinga shiga a jihunka. Sannan kowa a gidansa yana so ya zama shi kaɗai ne yake mulki a cikin gidansa. Duk ciyaman yana son shi kaɗai ke mulki a local government ɗinsa. Duk gwamna yana so ya zama shi kaɗai ke mulki a jiharsa. Duk shugaban ƙasa yana son shi kaɗai ya zama shi yake mulki a ƙasarsa. Ko duk sarki yana so ya zama shi kaɗai ne a masarautarsa. Saboda haka ba mai son shirka. Ko mai unguwa aka naɗa yana so ya zama shi kaɗai ne yake mai unguwa a unguwarsa. In kansila ne ya fi son shi ne kansila a gurinsa. To yanzu da wani zai fito ya ce ya ayyana kansa a matsayin shi ma shugaban Najeriya ne, yanzu nan za a kewaye gidansa da sojoji. Ko minti kaɗan an kewaye gurin. Da wani zai bayyana kansa shi ma gwamna ne, saboda ba mai son shirka. To kai da baka son shirka, ya za ka wa Allah shirka ka ce yafe maka? Kai ma an maka shirka ka ji zafi. Kai wata ran ba ma wannan ba, malami ma ka zo ka hau masa mumbari. Yanzu malami kafin ya hau mumbari kawai sai ka ɗare ka ce inna alhamdulillah. Ya zo ka ce zauna malam, yadda kake jin huɗu ba mu ma zauna ka ji tamu. Wani ba sa aka ci ba sai ya cire babbar riga da rawani. Ya fi ciko ka eh? Eh. Ba wanda yake son a hau masa kujerarsa. To haka ya kamata mu ma mu bar Allah ta'ala shi kaɗai da bauta, kada mu bauta wa kowa sai shi. Shi sa Allah ya ce Allah bai ya ce ma Allah bai yadda ba a yi masa shirka fi ibadatihi. La malakun muqarrabun, duk wani mala'ika makusanci Allah bai yarda a haɗa shi shi da mala'ikan a bauta musu ba. Wala nabiyyun mursalin, haka duk wani annabi daga cikin annabawan Allah masu daraja Allah bai yarda a ɗauki wannan annabin a mai da shi bauta tare da Allah ba. Shi yasa Allah ya tsine ma Yahudu saboda sun bauta wa Uzairu, ya tsine ma Nasara saboda sun bauta Annabi Isa. Mu ma muka bauta annabi abin da zai faru gare mu kenan. Tunda ya ce kakku bauta wa kowa sai Allah.